In malam zai cire shinkafa a yanayin da ake ciki ya ciyar da al'umma, ina masu dukiya suke? Ina 'yan siyasa suke? Wannan abu shi ne Allah ya ɗora mana a kan mizani. Allah ya ƙara dukiyar mana albarka. Allah ya yalwata mana ikonsa. Wannan ziyara malam ya zo ne domin ta. Insha Allah za mu ware rana ta musamman mu gayyato malam ya yi lacca da safe, ya yi lacca kuma da daddare.
Wannan Alkur'ani da sunna fa bi Allah ya ce saboda haka mutane su yi farin ciki, su ji daɗi, su yi annashuwa, huwa khairun mimma yajma'un. Allah ce shine mafi alkhairi kan duk abin da suke tara. Duk abin da za ka yi tattalinsa, ka yi tanadinsa don ka more shi, ba abu mafi alkhairi da Allah ya ma gatansa kamar addini. Ba abu da Allah ya ma gatansa kamar addini. Kasantuwarka musulmi ba ƙaramar rahama ba ce ta Allah. Kasantuwarka Ahlus sunna, kai ba ɗan bidi'a ba ne ba, ba ƙaramar rahama ba ce ta Allah. Godiya ma Allah akan ni'imar musulunci shine riko da musulunci da kyau. Godiya ma Allah akan ni'imar musulunci shine kai kuma ka yi riko da addini da kyau. Wannan ya nuna ka yi godiya ma Allah akan ni'imar da ya maka na addinin musulunci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dinan. Wata kabila daga cikin kabilun Larabawa suka zo suka musulunta. Bayan sun musulunta sai suke ganin irin kamar ai sun yi wa musulunci falala, sun taimaki musulunci, kamar sun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suke gani. Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu, suna goranta maka, suna ganin kamar suna da falala a kanka an aslamu saboda sun musulunta. Qul, Allah ya ce ka ce musu la tamunnu alayya islamu, kar ku goranta mun musulunci, kar ku ga kamar kuna bi na bashi don kun musulunta. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. In ma za a yi gori, in ma akwai bin bashin falala, to Allah ne ke bin ku bashi saboda ya shirya da ku zuwa ga imani, in dai abin da kuke kai gaskiya ne. Ni'ima ta musulunci ita ce mafi girman ni'ima. Ni'ima na musulunci shine ni'imar da ba wata ni'ima a sama da shi da Allah zai maka a matsayinka na bawa. Godiya ma Allah shine riko da musulunci. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, ka tsayu a kansa, ka siffanta da shi, ka kwatanta shi iya ƙarfinka, shine tsira duniya da lahira gare ka.